Idan yanzu ka fara kallon tashar mu ta Mu Tattauna TV, to ka danna mana subscribe, sannan ka danna alamar ƙararrawa, domin haka ne zai baka damar samun labarai da ɗumi su da zarar mun ɗora.
Can ɓangare. Mu dawo ɓangaren batun matsalar man fetur a Najeriya, comrade. Matsalar wahalar man fetur ta ƙara zama ruwan dare, musamman a lokutan da irin wannan lokaci da ake gab da wato gudanar da bikin Kirsimeti, ko kuma yayin da ake ƙoƙarin wato kammala ita wannan shekara, wanda kusan za a iya cewa ya zama al'ada a Najeriya duk kusan ƙarshen shekara ko kuma irin wannan lokaci, to akan shiga wahala na wato man fetur a Najeriya. Sai dai wannan ya ɗan zo da sabon salo, domin ya zo ne a daidai lokacin da ita wato kamfani ko kuma wato ɓangaren man fetur ɗin ake ganin cewa tana ƙunshe da wasu tarin matsaloli da dama, wanda ana ganin cewa wasu al'amura da suke faruwa a cikin wato ɓangaren man fetur ɗin ko kuma ita kamfanin man fetur ɗin su ne suka haifar da irin waɗannan matsaloli. A makon da ya gabata, rundunar tsaro ta farin kaya a Najeriya, wato DSS, ta bayar da umarnin cewa ta ba wa shi kamfanin NNPC da kuma sauran dillalan man fetur a Najeriya wa'adin awa 48 domin a kawo ƙarshen matsalolin man fetur a Najeriya. Amma wannan wa'adi ya shuɗe kuma babu wani sauyi da aka samu, abun ma sai ƙara ta'azzara yake, domin yanzu a wasu guraren akwai wato gidajen man da ake siyar da mai ₦500, wasu babu dai takamaiman farashi. Kusan ina jin shekaran jiya ina jin gidajen mai da aka ce ana samu gabaki ɗaya daga gidan mai shi na NNPC, ina jin sai Oando in ban manta ba, sai akwai wani gidan mai guda ɗaya na manta sunan shi, kusan a iya nan ake samun man fetur, amma kusan ko ina babu wannan man fetur ɗin. Duk da yanzu yau na ga kaman akwai wasu ɗaiɗaiku ƙanana ƙanana ma na 'yan kasuwa, watakila da za a iya kira cewa black market ne, su ne za ka samu wa'innan mai, amma kusan babu man. Mutane sun sha wahala, domin ni ma da na sha mai da safen nan ka ji bambancin kuɗin da yadda aka saba sha a black market ɗin, za ka sha mamaki. Wannan matsala ta jefa miliyoyin 'yan Najeriya a cikin wato kunci na rayuwa, musamman waɗanda suke ɓangaren sufuri. Kuma wannan lokaci ne da tafiye-tafiye take kama 'yan Najeriya wajen komawa garuruwansu na asali domin hutu, ko kuma tafiya wani guri na musamman domin gudanar da hutun ƙarshen shekara. Ga hauhawa na wato farashi na masarufi, sannan ga wannan matsala ta man fetur na Najeriya. A ina wannan matsala take ne, comrade?
A matsala kamar yadda matsalar da ta ita wannan shashi na magana sai da mai ma a Najeriya gaba ɗaya. A matsala ce wadda a kowane lokaci muke bayani kan cewa duk inda ka yi ƙoƙarin ka binciko ka ga menene matsalar, sai dai ka isa ga dungu ko ka ga wuri bango ba ƙofa. A wannan ɗin ma bai bambanta ba. A kusan sai dai abin da ya bambanta kawai shine yawan farashi da kuma tsadar da aka samu. Wanda in baka manta, ita wannan hukuma ta jami'an farin kaya ta DSS, kaji ta ba da bayani wadda ta ce ta ba su wa'adin awa 48 su kawo ƙarshen wannan matsala na ita wannan man fetur. To kaga kamar a Abuja babu wannan matsala da ta fi ta kunno kai kamar yadda take a nan jihar Lagos. Saboda ina ga ko umarnin ne ya isa ga kunnuwan su 'yan kasuwa masu sayar da ita wannan man fetur din a gidajen man fetur a Abuja. Shi yasa matsalar bata kunno kai kamar yadda take a nan ba da kuma jihar Lagos. To in muka koma kan yadda tsarin take, kusan in ban manta ba, nasarar da aka yi a gwamnatance a nan shine na rantaba hannu kan ita wannan Petroleum Industry Act, wanda aka mai da shi ya zama doka. Kusan tun da aka mai da shi ya zama doka, to inganta masu sa idanu kan al'amuran da ya shafi siye da sayarwa ita wannan man fetur din sai ya lalace. Tunda umarni ne shugaban kasa ya ba da cewa su wa'annan hukuma ta DPR, wanda su ne aikin su aka koyar da su, aka horar da su kan ganin da binciken abin da ya shafi lita, ko ana matsa lita ko kuma ana da mai din ba a iya sayar da shi, ana sayar da shi wa 'yan black market. To kaga su aka so mu farko ce musu an kore su ma. Menene an kore su? Su an watsar da su, an mai da su ita wannan jikin hukuma ta Abin da ya shafi maganar harka ta man fetur, wanda kuma kaga matsala ce wadda ya kamata a ce an soma magance ta. Kaga yadda ƙasar take, kusan abin da in ma abin da aka ɗora shi bisa kan tsari da doka ya yake karewa, ballantane kuma a ce an bar shi kara zube. To fa barin wannan abu kara zube da rashin waɗanda za su mai da gurbin su waɗannan DPR shi ya kawo ga yanayin da muke. To kafin nan mu sake ɗan komawa bayan nan, kai mu ɗan koma ɗan furici da ita ministan kuɗi ta yi akan maganar litar man fetur, wanda tun farkon shekarar nan ta ɗan so ta mai da litan man ya kai kusan 282, wanda ta so ta fuskanci barazana na da za a yi musu bori da sauransu, wanda ya kai ga sai aka juya salo bayan an kori su wa'annan hukuma ta DPR. Ko sati ɗaya bai yi ba zuwa sati 2 shine litan man ita wannan man na babban mota da ake kira diesel ya kai 800, litan da jirgin sama ke sha ya kai 750, kan litan kananzir ya kai 750, litan man fetur kuma ya kasa tsayawa a tsakanin 162 zuwa 250 har sama da haka. To ire-iren wa'annan abubuwa ba komai bane ya kai ga ganganci koko da gangan aka yi hakan, saboda tsare-tsare da ake gani na kara ita wannan man fetur din dole ne za ta zo da wasu matsaloli wanda kusan ba mu bambance alfarmanmu da kuma abin da yake haƙƙi ne naka a hukumance. Shi yasa duka irin wa'annan abubuwa, duk abin da aka ɗauko za a kifa shi a kanmu, kuma haka zai tafi, don kusan tsari ne wanda ga mu da kiran Allah amma muna nisa da wurin Allah, don saboda kowane lokaci ka tashi ga mutum zai ce maka koma kai addu'a ga Allah, wanda shi kuma yayi nisa ga Allah, don kusan yawancin abin da zaka ji mutum yana kira maka Allah, to abubuwa ne wanda yake so ya kare na san ransa. Inda a ce na yin abin tsakanin shi da Allah, ba za a kai ga matakin da har za a so mace a koma ga Allah ba. To irin wannan abu da kusan kowane lokaci muke tattauna akan magana man fetur ɗin, ba kowa bane ke da hakkin ganin wa'annan matsaloli sun tsaya koko sun kare koko an tabbatar da samun ba irin wannan sai shugabanci, kuma shugaban kasa ko wanda yake shine ministan mai. Kuma akwai hukumomi wadda suke lura da sa idanu wurin kawo mai wadda aka tace da kuma wadda ake sayarwa, wanda duk yadda kai ka kai daga bincikenka sai dai ka saya iya gaba, don kusan akwai inda wurare da ba za a bar ka ma ka shiga ba. Ka kamar alal misali shekara 9 da aka yi ana cire wannan ɗanyen mai ake sacewa. Shekara 9 aka yi ana sacewa, kuma ba wai switch bane ko a ce waya ne da za a iya kashewa. A'a, wannan sai jirgi ta zo ta saya wadda girman ta yafi girman gidan nan kafin ta kwashi mai man fetur ta yi gaba. Kuma wasu suna kwashe lita a ganga 250,000, ƙaramin jirgi kenan, sai na 150,000, sai kuma sama da haka da kai miliyan 1.
Wanda daga Najeriya ake ɗiba ake fita da shi.
Wannan daga Najeriya ake ɗiba a fita da su, da kuma za a ce maka jami'an tsaro wai har da na bakin teku wanda suke jami'an soja na ruwa, a ce ba su gani ba a tsawon shekara 8 ɗin. To kaga abubuwa ne wanda suka haɗu gaba ɗaya suka yi cunkoso, wanda muna ganin tun da shi shugaban kasa shine ministan man fetur wanda ya taɓa yi a baya, ya san irin matsaloli da ake da shi na maganar abin da ya shafi.
Babban ministan man fetur.
In baka manta ba, akwai bidiyon sa ai wanda lokacin da yake fafutukan neman yaƙin zaɓe shekara ta 2014 yake cewa wane ne ake bashi kuɗin tallafi, shin ma wane ne tallafi? To shi kama zai kira ma ministan kuɗi ya gaya mishi shin me ya tallafi, wa ake bawa tallafi. To kaga kuma daga bisani sai fi kowa biyan tallafi a kan ƙananan shekaru, amma cikin wannan kasafin kuɗi na shekara-shekara da za a yi na shekara ta 2023 nan, a cikin wata 6 ake ce za a kashe tiriliyan 3.8 na tallafin man fetur.
Na maganar
To kaga ire-iren abubuwa ya ƙunshi ɗaya maganan kishi, na biyu sanin irin yadda za a magance matsaloli da ake da shi, bar ma ita wannan da ta zama ruwan dare. To kawai abin da muke fuskanta shine kusan rashin kishin da za a magance wannan abun shine ke tafiya, kamar yadda a kowane lokaci muke faɗa cikin zauren. Kusan 'yan siyasa sun mai da irin wannan kafafen wurin azurta 'yan uwa da abokan arziki, kuma shine zai ci gaba da in ba an samu masu kishi ba a matakai daban-daban, bara ma shi wanda ya shafi shugabancin kasa, tunda ya fi ƙarfin kowa, ba da umarnin shi ya fi na kowa. Kuma hakan in an samu mai kishi ma, ba da umarnin shi zai ba da kyakkyawan nasara wurin gano da magance waɗannan matsaloli da ake fama da shi na maganar abin da ya shafi man fetur. Kusan duk ƙasashe da kake ganin suke sai da man fetur a kwalabe da sauransu, wadda ba su da shi ne koko ƙarfin tattalin arzikin su bai kai ga a hako abin da suke da shi ballantane a tace ba. To kaga Najeriya kuma tun daren farko akwai wayannan abubuwa wanda kuma ga su mun gan su zahiri. To amma daga baya sai kowane lokaci suna lalacewa, ya kai ga kai baka isa ka ce ma ga alfarma ba, ballantane ka ce ga hakkinka da yake a kundin tsarin mulkin kasa.
To ta yaya za a yi irin wannan abu a ce an samu nasarar shi? A kowane lokaci bayanai da za mu yi, za mu yi bayani ne wanda zai iya tsayawa iya gaba. Don duk yadda muka kai ga bayanin da za mu yi ma al'umma su gane, to kusan za mu iya tsayawa ne kawai a dungu. Don ba a ba mu dama mu wuce gaba, balantane mun samu kwararan wasu shaidu da za mu iya kafa tsayawa ko mu kai shi ga dandali na cewa ga irin matsalolin da ake da shi abin da ya shafi man fetur
Yanzu wasu matakai gwamnati take ɗauka wajen kawo ƙarshen wannan matsala ta man fetur da ake ciki?
A babu shi, don kusan kaga ba wani tsari ko ba wani doka da shi shugaban kasa zai bayar kafin ya fita ya tafiya.
Na'am.
Kusan ma ban ce ko yana da masaniya ba kan irin matsalar da ake ciki na ita wannan tsadar man fetur ɗin ko kuma rashin ta ma a ƙasa. In baka manta ba, a sati da ta wuce, a kusan sati 2 kenan.
Na'am.
Shi gwamnan babban bankin Najeriya ya ce rabon ita wannan hukuma ta NNPC ta ba da kuɗi kusan shekara 2 kenan, wanda bata ba da ko kobo ba ma asusun gwamnati.
Na'am. Duk da maƙudan kuɗaɗe ko na riba da aka ce an samu saboda farashin gangar ɗanyen man fetur da ya hau a duniya?
A to ai wadda ya hawa duniya wurin wadda suke iya bambance tsaba da aya da kuma tsakuwa da aya.
Na'am.
Su ne suka iya furta cewa ga irin nasarar da aka samu. Kaga kamar wadda ta ja ragaman a farkon wata 6 na shekarar nan, a watan 6.
Na'am.
Ita ƙasar Rasha ta ce ta iya samun riba dalan Amurka biliyan 98, wanda ya biyo da ita wannan kamfani na man fetur da take Saudiya, wanda ake kira Aramco, Ta biya da dalan Amurka biliyan 72, sai kuma ƙasashen da ya shafi wadda suke da takunkumi, wanda ma takunkumi na tattalin arziki kamar Venezuela da Iran, su sun yi maganan kusan sun samu dalan Amurka biliyan 20-20.
Na'am. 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 Na'am.
To amma da ta zo Najeriya, wadda kar ka manta ita ce hukuma ko zan ce mai jan ragaman abin da ya shafi ƙasashe wadda suke da
Masu arzikin man fetur. Na'am.
Ita kuma ta ce bashi ne ma yake kanta na kusan tiriliyan 24. To kaga babu yadda za ka yi ka gane irin waɗannan abubuwa. Da zaran fa ba a fasa ita wannan hukuma na hako man fetur ɗin ƙasar nan ta NNPC ba, to abun da zai dinga tafiya haka zai ci gaba da tafiya, sai dai ma yawan hawawaka da kuma rashin yadda da rashin gaskiya da zaka gani.
Wasu na ganin cewa a ita ko kuma kasa ta a faifai da aka yi don baiwa waɗansu masu saka hannun jari ko kuma 'yan kasuwa da aka yi, mataki ne da ya kamata a ce an fito da ita fili domin 'yan Najeriya su ringa ganin abubuwan da ake yi a bayyane, waɗansu masu hannun jari su shigo su saka hannun jarinsu domin a bunƙasa ita wannan ɓangare saboda a magance wayancan matsaloli da suka ɗauki tsawon shekaru ana samu. To amma wasu kuma na ganin cewa nan ne inda aka dasa ɗan ba wajen ƙara samun irin waɗannan matsaloli da ake ciki yanzu.
Ka san an ce an mai da ita na 'yan kasuwa, an commercializing ɗinta, wanda ba an privatizing ɗinta.
Ba siyar da ita aka yi ba, an mayar da ita ta 'yan kasuwa.
An mayar da ita ta 'yan kasuwa.
Na'am.
Kuma kaga tsari kamar a kowane lokaci da muke magana, yadda aka ɗauki tsarin ita sai da wancan kamfanin mai na Saudi Arabia.
Na'am.
Wanda yanzu ta sake dawowa hannun ita gwamnatin Saudi Arabia saboda gaskiya da kusan kwatanta amana ga 'yan kasa da kuma kare kundin tsarin mulkin kasa da ita wancan a kasa ta Saudiya ta yi da ya bambanta da nan.
Na'am.
An sayar da ita kamfanin a wancan lokaci, an mai da ita na 'yan kasuwa a kan dalan Amurka miliyan 250, wadda a yau take dalan Amurka tiriliyon 1.7, kuma ta sake dawowa hannun 'yan kasan Saudiya ko gwamnatin Saudiya.
Na'am.
To na nan Najeriya kusan mun kasa gane karatun kurma ko baccin makaho ko alolan kifi gan abin da aka sayar da ita wannan hukuma ta NNPC.
Na'am.
An ce an maida ita na 'yan kasuwa, kuma an maida ita na 'yan kuɗi ko an commercializing ɗinta.
Na'am.
To in an tashi commercializing abubuwa yana da matakai daban-daban. Wanda kuma ni a nawa fahimta ga abin da ya shafi irin wa'innan, farko akwai hannayen jari wanda su ne za a fitar da su, wanda za a mayar da ita hukumar kamfani da hukumar NNPC da kamfanonuwanta da yadda ake hako man fetur ita ce liquidity.
Na'am.
Wanda kuma takardun hannayen jarin da za a fitar shine wanda idan mutane sun zuba hannu, an suka zuba jarin su, za su samu riba nan gaba.
Na'am.
Saboda ƙwarai tana da liquidity mai ƙarfi wadda zai iya sa hannun jarin ta ya miƙe.
Na'am.
To har yanzu dai an shuka dusa tun wancan lokaci da aka yi magana na mai da ita na 'yan kasuwa ko na kuɗi. Har yanzu dai ba mu ji labarin me aka yi da maganan abin da ya shafi harkan ko an mai da ita na 'yan kasuwa za a fitar da hannayen jari ba, ko me ake ciki. Kusan duk abubuwan da kake ji in an yi bayani, wai da suke riƙe da wa'innan wurare kusan ba su da amana wa kasa, farko kenan.
Na biyu kuma, wanda ya sa kake gani kowane lokaci za mu kira shi shugaban kasa, saboda shi ne jagora na ita wannan mulki, na wannan yau da ake mulki. Duk abin da ya shafi wannan mulki, in na alheri ne, shi ne za a kirawa. In an samu koma bayan haka, shi ne za mu kirawa. To kaga shi yasa muke kiran sunan shi a kowane lokaci kan abin da ya shafi yadda za a gina kasa da kuma waɗanda ya ɗora su akan wurare masu cin amanarsa ne kuma suna cin amanar kasa. Ka duba yadda aka yi maganar sai da ita wannan NNPC, wanda har yau guda ɗaya ni dai a irin nawa yadda nake faman neman hannu in sa a ga yadda za a samu takardar kan sahihancin abu ballar kafin mu zo mu faɗe shi ga al'umma. To har yau dai ban ga inda aka ce maka ga document ɗin ba ne yadda aka ce an sayar da shi. Farko ma ita na wannan yadda aka fitar da ita ta zama doka, Petroleum Industry Act, sai dai a ɗan gutsuro ne a ga maka son ra'ayi da suke riƙe da ita wannan ragamar tafiyan abin da ya shafi ta NNPC. Amma a fitar da ita a dunkule a matsayin takarda, a ce gashi al'umma su karanta, saboda idan an yi bibiyan duk wasu matakai da suka ɗauka za mu iya jawo hankalinsu a kai, to babu shi. To kuma aka zo aka sake cewa an maida ita na 'yan kasuwa, wanda ya kamata a ce an ga su wa'innan masu sai da hannayen jari a wurin. Don kusan duk lokacin da aka ce maka za a yi abu a mai da shi na 'yan kasuwa, to 'yan kasuwan ne gaba, ba kuma hukumar da take riƙe da ita ba wadda take manne a cikin gwamnati a ce ita ce. To kaga irin abubuwa da yawanci abubuwa ne da suka ƙunshi matsaloli da yawa wanda ba a so mu magance su ba, sai dai irin abubuwan da ake daɗa sawa a kansu, wanda yake daɗa tushewa, yana daɗa rikitar da waɗanda suke karanta, ballantane waɗanda ake karanta musu. Ma'ana yadda za a yi a ce maka an samu maslaha na warware ita abin da ya shafi maganar man fetur a ƙasar nan, ba a samun shi, ba kuma ba saboda su waɗanda suke riƙe da madafun iko kusan abubuwa ne wadda suke morewa, wadda in sun more mu mu wahala, mu wahala su su more. To kaga irin wayannan abubuwa, ta ya za a ce maka an samu nasarar kan wannan abu? Warware shi yanzu babu yadda za a ce maka mun ba da hannu guda mu ce ga irin matsalar da ake, don abubuwa ne da yawa. Kuma lokacin da aka ce an warware wannan saboda a raba zare da abawa da ake faɗi da Hausa, to kuma sai abin ya daɗa cushewa, wanda muka kasa gane me yake tafiya har yanzu, don ba mu ga 'yan kasuwan ba, su kuma hukuma ko wa'yanda suke jami'ai na gwamnati ba su sake ta ba a ce na 'yan kasuwa.
Yanzu wata shawara kake da shi wanda kake ganin za ta kawo ƙarshen wannan matsala ta man fetur?
Akwai shawara da za mu iya bayarwa, don ka san abu ne fa da ya shafi in kana ganin ka sani, wani ya wuce gaban.
Kwarai da gaske.
In kuma kana ganin shawarwari ne da zaka bayar, to kusan wanda yake riƙe da madafan iko toshe kunnensa zai yi. To irin wa'innan abubuwa kusan kowane lokaci shi shugaban ƙasar ne za mu kira, don shi ne babban ministan man fetur, kuma duk wanda kake gani yake aiki a ƙarƙashin shi da umarninsa yake yi. Kuma in ma tsari ne aka kawo, kusan da umarninsa yake yi. To ba mu da wani ƙarfi da ya wuce shi mu kira shi shugaban ƙasar. To kaga ba mamaki ma yanda na gaya maka cewa ya fita a ƙasar nan bai san cewa akwai matsalar man fetur nan. To kaga irin abubuwa da ake rashin ɗora da suke da kishi ko marasa kishi a matakai daban-daban shi yake haifar da irin wa'innan.